To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ministan harkokin wajen Lebanon ya yi gargaɗin cewa yankin Gabas ta Tsakiya na cikin haɗarin damewa da rikici yayin da ake ci gaba da musayar wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Za a sake kaɗa ƙuri'a zagaye na biyu a zaɓen shugabancin jam'iyyar Liberal Democratic Party ta ƙasar Japan, wanda za ta tabbatar da wanda zai zama sabon Firayim Minista. Wani rahoto da cibiyar ƙididdigar ƙasar Argentina ta fitar ya nuna cewa sama da rabin ƙasar al'ummar ƙasar na fama da talauci. A Najeriya kuma, a jihar Kano ta ce an shiga mataki na biyu na ci gaba da wani katafaren aikin samar da ruwan sha kashi na uku a duk faɗin jihar. To ko me wannan gagarumin aikin ya kunsa?
Za a kashe kuɗi kusan ya kai euro miliyan 64 domin samar da kuma inganta ainihin matatun ruwanmu da kuma gyara ainihin layi layuka yadda zai kasance ruwan ya wadata a cikin birnin Kano da kewaye.
To muna ɗauke da waɗannan da kuma sauran rahotanni, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Wata guguwar mai ƙarfin gaske da aka yi wa lakabi da Hurricane Helene ta afkawa arewacin jihar Florida ta ƙasar Amurka, inda ta taho da iska mai gudun kilomita 225. Tun da farko dai gwamnan jihar Ron DeSantis ya ce ta riga ta yi sanadiyar mutuwar mutum guda, kuma ya gargaɗi mazauna jihar cewa su ɗauki matakin kiyaye kawunansu daga guguwar.
Be cognizant of what trees are around you. It's going to be a significant.
Ya ce ku kula da irin bishiyoyin da ke kusa da ku saboda guguwa ce mai ƙarfin gaske, kuma yayin da take ƙara kusantowa za a ga bishiyoyi da dama da za su riƙa faɗi. Ya shawarci mazauna jihar da su zauna cikin gidajensu har sai guguwar ta wuce. Za a kaɗa ƙuri'a zagaye na biyu a zaɓen shugaban jam'iyyar Liberal Democratic Party ta ƙasar Japan bayan da aka kasa samun ɗan takarar da ya samu gagarumin rinjaye.
This leadership contest is not just a race for the top job, but also an attempt by
Wakilin BBC ta ce wannan takarar shugabancin ba wai takara ce ta neman babban kujera ba, amma yunkuri ne na jam'iyyar mai mulki ta Japan na sake samun amincewar jama'a wadda ta rasa cikin waɗannan watannin da suka gabata sakamakon durƙushewar tattalin arziki. Yanzu haka dai ministan tattalin arziki Sanae Takaichi za ta kara da tsohon ministan tsaro Shigeru Ishiba a zagaye na biyu na zaɓen. Idan ta yi nasara, Mr. Takaichi za ta zama mace ta farko da za ta zama Prime Minister a Japan. Wani rahoto da cibiyar ƙididdiga ta ƙasar Argentina ta fitar na nuna cewa sama da rabin al'ummar ƙasar na fama da talauci. Hakan da ya tashi ne daga sama da kashi 40% a zango na biyu na shekarar da ta gabata, kuma ya nuna tasirin matakan tsuke bakin aljihu da shugaba Javier Milei ya bullo da su. To tun bayan hawarsa karagar mulki dai a watan Disamba, gwamnati ta rage tallafin da take bayarwa ɓangaren sufuri da man fetur da makamashi tare da korar dubban ma'aikatan gwamnati a ƙoƙarinta na daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Hauhawar farashin kayayyaki a Argentina dai a cikin watan Agusta ya kasance ɗaya daga cikin mafi girma a duniya, inda ya kai matakin sama da kashi 230%. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a yankin Odessa da ke kudu maso yammacin Ukraine sun ce mutane uku ne suka mutu a cikin dare a wani harin jirgin sama mara matuki da Rasha ta kai. Mutane 11 ne kuma suka jikkata, har da wani ƙaramin yaro guda ɗaya. Kuma hukumar yankin ta ce yankin na fuskantar lugudan wuta mai tsanani. A yankin Kherson da ke tsakiyar ƙasar, hukumomi sun ce hare-haren da Rasha ta kai kan wasu matsugunai 23 cikin sa'o'i 24 da suka gabata sun yi sanadin mutuwar mutum guda tare da jikkata wasu guda 19. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky dai na Amurka, inda Joe Biden da Kamala Harris suka jaddada masa cikakken goyon bayan su. Amurka ta ƙaddamar da sabon tsarin haraji da ya haɗa da ƙarin kashi 100 a kan harajin da motocin da suke amfani da lantarki da ake shigowa da su daga ƙasar China. An sanar da sauye-sauyen ne dai a watan Mayu domin yaƙi da abin da fadar White House ta kira rashin daidaito a harkokin cinikayya da China da kuma buƙatar karewa 'yan Amurka guraben ayyukansu.
The hikes come as Vice President Kamala Harris and former President Donald Trump have clashed over
Wakilin BBC ta ce wannan ƙarin na zuwa ne a daidai lokacin da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ke nune-nunen yatsa kan batun haraji yayin yaƙin neman zaɓe. Mr. Trump dai yana kira da a ƙara haraji kan duk wasu kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar, matakin da Ms. Harris ta ce zai iya haifar da hauhawar farashin kayayyaki. Lokacin labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro ne daga ƙasar Lebanon.
Ministan harkokin wajen Lebanon ya gargaɗi cewa gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya na cikin haɗarin damewa da rikici yayin da faɗa tsakanin Isra'ila da Hezbollah ke ci gaba. Abdallah Abu Habib ya yi gargaɗin ne a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ce akwai buƙatar gaggauta ɗaukar matakin ƙasa da ƙasa na shiga tsakanin rikicin. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Hugo Bachega.
Da take watsi da kiraye-kirayen da ake na dakatarwa da kuma hana wanzuwar rikicin, Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai farmaki kan Hezbollah a hare-haren da tuni suka hallaka ɗaruruwan mutane a faɗin Lebanon tare da tilasta dubbai ƙauracewa gidajensu, yayin da asibitoci ke fama da kuma ƙarin mutane da ke barin muhallinsu. Hukumomin Lebanon ɗin na roƙo da a samu hanyar dakatar da buɗe wuta ba tare da ɓata wani lokaci ba. A Majalisar Ɗinkin Duniya, ministan harkokin wajen ƙasar ta Lebanon Abdallah Bou Habib ya ce ƙasarsa na fama da rikicin da ke barazana ga kasancewa da kuma wanzuwarta, kuma abu ne da ya kamata a gaggauta dakatar da shi kafin ya kai inda ba za a iya maganinsa ba. Ita ma Hezbollah ta nuna alamar cewa ba ta da niyyar ja da baya, inda take ci gaba da harba makaman roka cikin Isra'ila. A cikin dare sojojin Isra'ila sun ce sun yi nasarar tare wani makami mai linzami da mayaƙan Houthi a Yemen suka harba mata. Su ma dai 'yan Houthun da ke Yemen kamar Hezbollah, Iran ce ke mara musu baya.
To gaida Muhammad Annur Muhammad. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin jihar Kano ta ce an shiga mataki na biyu na ci gaba da katafaren aikin samar da ruwan sha kashi na uku wanda za a yi bisa yarjejeniya da gwamnatin Faransa. Tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta kulla yarjejeniyar samar da katafariyar tashar samar da ruwa kan kuɗi fiye da euro miliyan 63. Honorable Ali Haruna Makoda shine kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Kano, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani game da halin da ake ciki bayan sun kammala ganawa da ƙwararru akan aikin.
Wannan aiki ne wato haɗaɗɗekeniya ce tsakanin gwamnatin jihohi da kuma ita wata ainihin gwamnatin ƙasa ta Faransa. Za a kashe kuɗi kusan ya kai euro miliyan 64 domin samar da kuma inganta ainihin matatun ruwanmu da kuma gyara ainihin layi-layuka yadda zai kasance ruwan ya wadata a cikin birnin Kano da kewaye.
Kamar yaya girman wannan aiki yake da yadda zai samar da ruwa a birnin Kano?
Wato akwai girma na kamar wasu 250 MLD, wato 250 million liters per day kenan, kamar lita miliyan 250 idan Allah ya sa a gama za a iya bayarwa cikin awa 24. Sannan kuma akwai kuɗaɗe wanda ake kiransa na counterpart funding, wanda ita kanta Kano za ta dinga sa wannan kuɗi, amma kuɗaɗen da za ta dinga sa shine harajin da za a dinga cirewa na wannan kuɗaɗen wannan kwangiloli da za a bayar. To shine za a yi amfani da wannan kuɗi wanda gwamnatin jiha ta sa a riƙa cire wannan haraji.
Kamar shekara nawa kenan?
Zai kai kamar shekaru 3 ko 4 ko 5 masu zuwa haka lokacin da za a iya biyan wannan.
Ok, za a fara biya ko kuwa a kammala biya?
Sai akwai moratorium, in an riga an gama za a ɗauki kamar shekara 2 ko 3 haka na moratorium, sannan kuma sai a fara biya ɗin.
Menene bambancin wannan aiki na gwamnatin Faransa na samar da ruwa a Kano da na farkon gwamnatin da kuka shigo ana magana cewa akwai wasu kuɗaɗe da kuka gano na batun samar da ruwa a Kano?
Ai wannan aiki dai da muke magana a kansa shi ɗin ne, wannan aikin ne, ba wani aiki ba ne ba.
Kamar zuwa yaushe ne za a fara ganin wannan aiki an fara shi ake fatan?
In Allah ya yarda abin da muka ce za a fara su, kamar yadda ka sani wancan lokaci ka zo ƙwararru suna aiki kuma hayan suna aiki, amma ina son tabbatar maka akwai wato daga cikin irin deliverables, wato abubuwan da ya kamata su kawo mana, sun kawo mana. Akwai lot kamar lot da lot 2 wanda sun gama da kun kusan ya kai 70%. To da mun gama da wannan ya kai 100% za mu yi awarding. Allah ya da muna sa ran nan da wata 9 masu zuwa za mu fara wannan aiki.
Za a fara aikin ne ko za a ga ruwan a ƙasa?
A real aikin aiki an fara shi already. Ai an fara shi tun da ƙwararru ne suke aiki na rubuce-rubuce da tanade-tanade da kuma bincike-bincike. Wasu kamar consultant kenan. Wato akwai abubuwan yana da ɓangarori guda biyu. Ɗaya shine wato soft component da ake kira soft component, shine ya haɗa da wannan aiki na ƙwararru wanda za su yi rubuce-rubuce da bincike-bincike da sauransu su gama su turo, da kuma zanen da za su yadda gurin zai kama. To shi kuma hard component shine wato reality, abin da mutum zai gani kuma ya dafa.
Wato aikin gidan ruwan kenan.
Real work ɗin, eh, yawa aiki yawa. Wannan to su ne wannan cikin wata 9 masu zuwa da yadda Allah za mu fara wannan aiki na hard component, wato wanda za a gani a taba din.
To kamar kuma zuwa yaushe ne ake fatan a kunna famfo a ga ruwa daga wannan sababbin tashoshi da za a samar?
To ai shi kansa in ka riga ka kula lokacin da muka riga muka shigo din ma lokacin ya riga ya kure, domin wannan yarjejeniya fa an sa hannu ne tun watan Julai na hijira 2018. Tun a wancan lokaci wancan gwamnati ta shuɗe ta sa hannu. So da kaga aka ɗauki yanzu shekara aro aro har kusan shekaru 5 ba tare da wani haske a cikin aikin ba. Yanzu kuma.
Ko muka zo muke gani abin shekara 5 da aka yi shekara 5, yanzu muna gaya maka a cikin nan da shekara 2 zaka ga an fara aikin sa. Ai kaga alhamdulillah, gwamnati za a yi ba mata cewa ai ta yi ƙoƙari wajen wannan abu.
Kamar da kashi nawa ake fatan wannan aiki idan ya kammala zai magance matsalar ruwa a Kano da sauran ɓangarorinta?
Yanzu haka gaskiya fi billahi, kafin ma jira wannan, domin saboda ɗaukar lokaci, duk inda ka sani a gidajen ruwan namu gabaki ɗaya da main water treatment plant da muke da su, manya-manyan kenan kusan guda biyar da muke da su, da kuma wanda suke ƙauyuka, wato semi aboriginal water scheme, duk gabaki ɗayan su nan ina son tabbatar maka ba inda ba mu tura wato special task committee sun je sun kawo mana abin da yake ciki ba.
Honorable Ali Haruna Makoda kenan, kwamishinan ma'aikatan ruwa na jihar Kano. To har ila yau dai muna Najeriya, amma yanzu kuma dai batu ne na rashin tsaro, inda shalkwatan tsaro ta ƙasar ta ce ta halaka manyan kwamandoji 'yan bindiga fiye da 60 da kuma mayakansu kusan 2,000 a tsakanin watan Afrilu zuwa Yunin shekara da muke ciki ta 2024. Haka kuma hukumar tsaron ta Najeriya ta ce ta kuma kama wasu 'yan bindiga kusan 3,000 tare da ceto dubban waɗanda aka yi garkuwa da su. Sai dai duk da wannan nasara da hukumomin tsaron Najeriya suka ce sun samu, masana kan harkokin tsaro a ƙasar na da ra'ayin cewa akwai buƙatar ɗaukan wasu matakai na ganin wasu daga cikin 'yan bindigar da aka hallaka iyayen gidansu ba su kuma ɗaukar makamai ba. Khalifa Shehu Dokaji na da cigaban wannan rahoton.
Hedikwatar tsaron ta Najeriya dai ta ce sun dai nasarar halaka kwamandojin 'yan bindigar da mayakansu ne a wasu jerin hare-hare da suka kai a sassan ƙasar daban-daban. Haka kuma hedikwatar tsaron ta ce sun ceto mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su da wasu muggan makamai da suka samu a sansanin 'yan bindigar da suka kai hari tare da kama wasunsu. Haka kuma ta ce kimanin mayaƙan Boko Haram su 7,283 tare da iyalansu ne dai suka miƙa wuya gare su. Sannan dakarunsu da ke yaƙi a kudu maso gabashin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan IPOB sun halaka 'yan awaren su 180, sannan ta kama mutum 354. Group Captain Ibrahim Ali Bukar shine mataimakin mai magana da yawun hedkwatar tsaron Najeriya, ya kuma yi min ƙarin bayani.
An hallaka kusan manya-manyan kwamandoji da ainihin shugabanninsu kusan 65 a sassanin ƙasar na masu tada zaune tsaye. An samu dai an hallaka kusan 1,937, wato 'yan ta'adda kenan. Kuma an samu dai an yi, wato an kama kusan 2,782 da ransu. Kuma an samu an kwato wannan mutane da aka yi garkuwa da su 1,854.
Kamar to waɗannan mutane waɗanda aka halaka da waɗanda aka kama ɗin da har ransu, 'yan bindiga ne su ma ko mayaƙan Boko Haram ne?
Kasan dai duk wanda dai za ka gan shi da makami ya tinkari soja, ko ainihin ɗan Boko Haram ne ko me ake kira shi, kowane suna ka kira shi dai, wannan dai bai dace shi ma ya rayu ba. An samu makamai da kiran AK-47 da wanda aka yi locally fabricated, wato aka kiran na gida da sauransu. An kwato kusan 1,304. Kuma harsashai da ake sarrafa wannan bindigogin an kwato kusan 43,000.
Galibi dai ana ganin matakan murƙushe shugabannin 'yan bindigar da ake bi a Najeriya wata alama ce ta gano bakin zaren. Sai dai masana harkokin tsaro a Najeriya irin su Dr. Kabiru Adamu na kamfanin Beacon Consultants na ganin cewar duk da wannan nasara akwai sauran rina a kaba.
Irin wayannan alƙaluma wadda ita rundunar sojan Najeriya ta yi abu ne wadda ya kamata a yaba mata, don shi runguma alƙaluma shi zai nuna ko tana samun nasara ko ba ta samun nasara. Abu na biyu, duk lokacin da ya zan an ɗau irin wannan mataki a yi shi a cikin tsari, zai yi wuya a yanke hukunci a ce na tasiri. An samu lokuta inda aka kashe wayansu shugabannin irin wayannan ƙungiyoyi na 'yan bindiga, to amma kuma sai muka ga wayansu sabbin shugabannin sun koma tasowa, kuma hare-haren su ma har ya fi muni fiye da yadda ake yi da. Kaga har yau ƙasa ba ta da tsari na yaƙi da irin wayannan 'yan bindiga, anti banditry strategy.
Ko a baya-bayan nan dai sai da rundunar sojin Najeriya ta ce ta halaka Halilu Sububu da ƙarin wasu manyan 'yan bindiga da suka addabi jihohin Zamfara da Sokoto Da Kebbi da Katsina da Kaduna, wanda hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dukkan wannan nasara ta samu ne sakamakon sabbin dabaru da suka fito da shi da kuma aiki tare tsakanin rundunoninsu na musamman da ke aikin tabbatar da tsaro a sassan ƙasar guda shida. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Zaɓen gwamnan da aka yi a jihar Edo ya bar baya da ƙura, inda masu sa ido da kuma jam'iyyun adawa na PDP da LP ke zargin an yi aringizon ƙuri'u.
To INEC ma bata yarda da na'urar da ta sa ba, saboda duk aikin da take ba akan na'ura ba ne. Result da aka yi finally aka yi declaring wannan mutum da shi ba shine result da yake kan na'urar INEC ba ma.
Kuma shi akwai IReV portal na INEC din, shi din ma duk an tura masa sakamako akan lokaci. Sai dai an samu akasi tsakanin abin da aka tura IReV portal din da abin da kuma aka bayyana ma jama'a kan shi ne sakamakon zaɓen.
Sai dai jam'iyyar APC da ta yi nasara tana san barka.
Muna cikin farin ciki kuma wallahi ba zan iya fasata maka irin farin cikin da nake ciki yau ba. Za mu yanka shanu da raguna, muna celebration sosai.
Ko ya kuke ganin zaɓen ya gudana? Shin INEC ta taka rawar gani wajen gudanar da zaɓen? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, domin shiga wannan shirin da za mu kawo muku da ƙarfe 8:30 na daren yau Juma'a agogon Najeriya da Nijar kenan idan Allah ya kai mu. To sai aiko mana da takaitaccen ra'ayinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 14 agogon Najeriya da Nijar, wato 7 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin da ya kun ji cewa ministan harkokin wajen Lebanon ya yi gargaɗin cewa yankin Gabas da Tsakiya na cikin haɗarin damewa da rikici yayin da ake cigaba da musayar wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah. To yanzu bari mu nufi Sudan, inda BBC ta yi wani balaguro zuwa Omdurman, wani ɓangare na babban birnin ƙasar, kuma ɗaya daga cikin fagen daga na yaƙin basasar ƙasar. Garin da ya shiga cikin wani yanayi mara daɗi bayan da sojojin ƙasar suka fatattaki dakarun sa kai daga muhimman wurare a lokacin da ake tsakiyar gwabza faɗa a farkon wannan shekarar. Sai dai har yanzu fararen hula na fama da hare-hare akai-akai, kuma waɗanda ke zaune a yankunan da dakarun RSF ke riƙe da su sun bayyana rayuwar kunci da ba za a iya jurewa ba. Baba Plet Asha ta aiko mana da wannan rahoton.
Ina wajen Omdurman, mutane na ficewa daga yankin da RSF ke riƙe da shi zuwa yankin da sojoji ke iko da su. Wasu suna tafiya, wasu suna tahowa akan amalanke da jakuna ke ja, wasu kuma sun sauya matsuguni na dindindin zuwa wuri mafi aminci. Kuma muna ta jin labarai masu ban tsoro game da yadda rayuwa take a ƙarƙashin RSF. Ya tafiyar taku take?
في مشكلة ولا إيش؟
Da wuya waɗannan mata su faɗa mun sun zo siyayya a kasuwa a nan. Sun ce sun yi tafiya ta sa'o'i 4 don siyan abinci. Mazajensu ba za su iya barin gida ba saboda tsoron kada a yi musu duka ko a yi garkuwa da su. Akwai mata da yawa a nan da aka yi wa fyaɗe, amma ba sa magana a kai. Wasu 'yan matan RSF na sa su kwana a titi idan sun dawo a makare daga wannan kasuwa, tana tsare su na tsawon kwanaki 5 ko 6. Tana magana mahaifiyarta ta zauna, ta ɗora hannu tana kuka. Wasu matan da ke kusa da ita ma suka fara kuka.
انت هسه ده العالم ده معقول هسه ده عندهم كرتفيلهم ساي مرق برا الشارع.
Kai a irin wannan rayuwa idan 'yarka ta fita za ka bar ta?
انت هسه ده العالم ده معقول هسه ده عندهم كرتفيلهم ساي مرق برا الشارع بخمشة يفتشوه.
Ba za ku je neman ta ba? Babu wani abu a hannunmu.
طيب نحن ده نعمل شنو؟
Babu wanda ya damu da mu.
نعمل شنو؟
A Omdurman babu wani gagarumin farmakin soji a yanzu. Na zo bakin kogin Nilu wanda ya raba Omdurman da Khartoum. Yawancin yankin na hannun RSF ne. Na samu 'yar mafaka don kaucewa harbi daga wani waje. Muna cikin tafiya cikin mota a gaggauce kuma mun ji ƙarar harbe-harbe.
An kawo mutanen da suka samu raunuka zuwa Al-Nour, babban asibitin bayar da kulawa cikin gaggawa. A cikin makon da ya gabata an samu da dama. Babban likitan Jamal yana jingine a gefen gadon Sufyan mai shekaru 15. Yana aiki a kasuwa lokacin da burbushin bom ya sauka kusa da shi.
Bam ɗin ya bugi bangon da ke gabana. Abokina ya yi kururuwar neman taimako. Jini ya yi ta fitowa daga hancina da bakina.
Wani ɓangare na wuyansa zuwa ƙasa ya shanye. Mahaifiyar Sufyan ta buƙaci ya bar kasuwa jim kaɗan kafin a kai harin.
فكر كثير يعني لسه هو شاب صغير.
Tashi hankali da ya shafi cin zarafi shine na mata. Wata musiba ce da ke faruwa a lokacin da ake yaƙe-yaƙe. Ana zargin ɓangarorin biyu da laifukan yaƙi, musamman a game da yi wa mata fyaɗe. Sun musanta wannan zargi.
أنا قلت لهم خليكم قاعدين بيا.
Wata mata ta ba mu labarinta, amma a farkon yaƙin ta ce wasu mutane ɗauke da makamai ne suka shiga gidanta suna neman 'ya'yanta mata guda biyu, ƙaramar yarinyar 'yar shekara 10.
أنا والله أنا ما متذكر، لكن أنا متذكر كان
Na ce wa 'yan matan su tsaya a bayana. Na ce wa RSF, idan kuna so ku yi wa wata fyaɗe to sai dai ni. Suka umarce ni da in cire tufafina. Kafin in cire su, na ce wa 'yan matan su bar wajen, sai ɗaya daga cikin mutanen ya kwanta a kaina.
Sauran matan da muka haɗu da su sun taru don fara tattakin komawa gida. Matukar dai wannan yaƙi ya ci gaba, ba su da wata mafita face su koma cikin rayuwa ta tsaka mai wuya.
Ta gaida Umar Shehu Elleman da fasarar rahoton Barbara Plett Usher. To yanzu kuma ga labaran kasuwanci da tattalin arziki.
'Yan kasuwa a Najeriya, musamman masu siyar da wake, sun ce farashin jan wake ya yi tashin gwauron zabi idan aka kwatanta da farashinsa a bara. A watan Agustan da ta gabata, farashin kilo guda na jan wake ya ƙaru da kashi 271.55 cikin ɗari zuwa Naira 2,574 idan aka kwatanta da farashinsa na bara na Naira 692. Husaina Suleiman, mai sana'ar alale a jihar Kaduna, na daga cikin masu koken.
To a da dai kam ba laifi, alhamdulillahi, tunda muna samun riba muna buƙatan mu. Amma akan yadda nake juya nawa waken ba na samun riba, sai dai kawai dai Allah ya rufe asiri dai muna samu dai a juya kuɗin. Wata rana ma haka za a rushe, sai an nemo ma a cika sannan a samu a siyo wani.
Alhaji Halilu wani mai siyar da wake ne a kasuwar Tudun Wadan Zaria da ke Kaduna.
Gaskiya yanayin cinikin shi kuma yakan ragu a kasuwa sakamakon kuɗin sun wuce ninkawa ma sun ƙara dobul a kai.
Hada-hadar kuɗi ta hanyar intanet ya ƙaru da kashi 86.4 a zangon farko na shekarar 2024 zuwa Naira tiriliyan 566 idan aka kwatanta da Naira tiriliyan 303 a zangon farko na shekarar bara. An sami ƙarin hada-hadar ne sakamakon yadda ake amfani da shafukan intanet wajen hada-hadar kuɗi da ɗaiɗaikun mutane da 'yan kasuwa ke yi saboda sauƙin amfani. A Jamhuriyar Kamaru da ke maƙwabtaka da Najeriya, hukumar bayar da ƙididdiga ta ƙasar ta ce an sami ragin farashin sufuri a ƙasar a watan Agustan da ta gabata. A cewar rahoton, an sami ragin ne saboda yadda aka sami karyewar farashin man fetur ɗin da aka fasaƙaurinsa cikin ƙasar daga Najeriya. A hannu guda kuma, asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya amince da ba Pakistan bashin dala biliyan 7. Ƙasar za ta fara karɓar dala biliyan 1 daga bisani kuma ta karɓi sauran cikon cikin shekaru 3.
Ta gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran kasuwanci. Yanzu kuma ga Umar Mika'il da labaran wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta amincewa Austin Eguavoen ya ci gaba da jan ragamar tawagar Super Eagles a wasannin neman shiga kofin ƙasashen Afirka da ya faru. Matakin na zuwa ne bayan FFF ta kasa kulle yarjejeniya da koci Bruno Labbadia ɗan ƙasar Jamus saboda dalilan da suka shafi biyan haraji. Tuni Eguavoen ya jagoranci Najeriya a wasa da Benin da kuma Rwanda. Yanzu kuma zai fuskanci Libya ranar 11 ga watan Oktoba mai zuwa. A daren jiya ne kuma aka buga wasanni tara a rana ta biyu ta gasar zakarun Turai ta Europa League. Cikin wasannin da aka buga, Fenerbahce ta Turkiyya ta cinye Union SG Gilo da ci 2-1, yayin da ƙungiyoyin suka tashi da mutum goma goma a cikin fili. Malmo ta sha kashi har gida da ci 2-0 a hannun Rangers. Ajax ta cinye Besiktas da ci 4-0. Braga ta ci Maccabi Tel Aviv 2-1.
Frankfurt ta tashi 3-3 tsakaninta da Viktoria Plzen. FCSB ta doke RFS da ci 4-1. Lyon ta ƙasar Faransa ta doke Olympiacos ta Girka da ci 2-0. Roma ta tashi 1-1 da ƙungiyar Athletic Club ta Sifaniya. Sai kuma Tottenham da ta doke Qarabag da ci 3-0, duk da cewa ta kammala wasan da mutum 10 a cikin fili. Har yanzu dai game da Europa League din, kocin Manchester United Erik ten Hag ya ce har da shi cikin waɗanda ya kamata a ɗora wa laifi sakamakon rashin taɓuka abin kirki a wasan Europa League da suka tashi 1-1 da FC Twente ranar Laraba. Shi ne wasa na farko da United ta buga a gasar ta zakarun Turai da aka sauyawa fasali, kuma hakan na nufin wasa ɗaya ƙasar ƙungiyar ta ci cikin tara ta buga a wasannin zakarun Turai da suka gabata.
They fought for every yard, and yeah, we didn't. And 99% is not enough.
Ten Hag kenan yake cewa sun buga wasan iya ƙarfinsu, sun karaɗe ko ina da ina, amma mu ba haka abin yake ba.
You have to give 100%. You have to kill the game. You have to finish it off. We are very ambitious.
Kashi 99 cikin 100 ba mu yi ƙoƙari ba.
We have ambition, and you have to perform.
A lokuta da dama nakan ji cewa tunanin tawagar nan tamu yana da kyau sosai.
You have to prove that point.
Amma a yau ina da magana, ba wai 'yan wasa ne kawai za su sauya hali ba, ni ma ina ciki.
Today, especially in the second half, I think we go too complacent. We didn't win it over the line, and as a team, you have to this.
Ba haka ya kamata mu yi ba, kun san muna da matsalar jefa ƙwallo a raga, amma kuma dai ya kamata a ce mun ci wasan nan.
Some criticism. We should have acted different.
Sai dai wasu magoya bayan ƙungiyar na cewa akwai sake a salon taka leda na Ten Hag.
Umar amma magoyan bayan Manchester United, idan mahukuntan Manchester United ba su ɗauki tsatsauran mataki ba da gaggawa ba, wato shi Ten Hag zai kai Manchester United ya baro. Domin ba wai maganar zaɓen 'yan wasa ba ne ko kuma maganar 'yan wasa ne babu ba. Ni a tunanin maganar salon wasan da ya ɗauko Manchester United ba salo ba ne wato na wanda wato Manchester United za su dinga cin ƙwallaye a ciki.
A gaida Umar ɗan Mamu magoyin bayan Manchester United. A yau Juma'a za a ci gaba da wasannin mako na takwas a gasar La Liga ta Spaniya, inda Real Valladolid za ta karɓi bakuncin Mallorca. A gobe Asabar kuma Barcelona ta ziyarci Osasuna, Getafe da Deportivo Alaves, da kuma wanda Real Sociedad za ta yi wa Valencia masauki. Sai a ranar Lahadi kuma za a ɓarje gumi a wasan hamayyar birnin Madrid, wanda Atletico za ta yi wa Real Madrid masauki, kuma ta kasance karawar farko a kakar wasa ta bana. Real ɗin za ta shiga karawar ne ba tare da zakakuran ɗan wasa Kylian Mbappe ba, sakamakon raunin da ya ji a cinyarsa. To ko yaya 'yan madarar ƙwallon ke ji game da rashin tauraron ɗan wasan?
Sunana Ismail Trika daga Kano. Gaskiya wannan injury na Mbappe ya zo mutane a bazata sosai, kasancewa ma ya fara sabawa da bugawa a cikin team din, an saba da komai da komai, tactics ɗin team, ya saba da mate ɗinsa da sauransu. Shi gaskiya za a yi rashi wasan, amma Madrid is Madrid, ko babu shi za mu yi, tunda ko an mun yi facing matches da dama kafin ya zo. Za mu yi insha Allah, za mu ci.
A gasar Serie A ta Italiya kuma, mako na shida za a buga a yau tsakanin AC Milan da take ta bakwai a teburi da kuma Lecce da ke mataki na 17. Sai kuma a gasar Bundesliga ta Jamus, inda Dortmund da ke mataki na takwas za ta karɓi bakuncin Bochum wadda take matsayi na 16. Akwai kuma wasa mai zafi a gobe Asabar a Bundesliga, wanda Bayern Munich mai jan ragamar teburin gasar za ta karɓi bakuncin Bayer Leverkusen mai riƙe da kofin da ta lashe a kakar bara. Gasar Premier League ta Ingila kuwa za ta ci gaba ne a ranar Asabar da wasa bakwai. Newcastle da Manchester City, Arsenal da Leicester City, Brentford da West Ham, Chelsea da Brighton, da wasan Everton da Crystal Palace, sai Nottingham Forest da Fulham, da kuma wanda Wolves za ta karɓi bakuncin Liverpool. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta tuhumi ɗan wasan gaba na Preston North End mai suna Milutin Osmajic da tayar da fitina bayan an zarge shi da cizon ɗan wasan baya na Blackburn Rovers Owen Beck. Bidiyon da aka maimaita daga baya ya nuna Osmajic yana cizon Beck a baya bayan wata hatsaniya da ta kaure a tsakaninsu. Hukumar ta FA ta baiwa Osmajic nan da ranar Litinin domin ya kare kansa daga zargin. Idan na faɗa damben gargajiya kuma, ƙungiyar dambe a Najeriya reshen jihar Nasarawa ta tsara gudanar da damben gasa a ranar Lahadi da safe da kuma yamma. Za a gudanar da wasannin ne a 'yan tifa da ke Marabar Nyanya ta jihar Nasarawan.
Ta gaida Umar Mika'il da labaran wasanni, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Muhammad Annur Muhammad da ya shirya, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.